Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘yan uwa, mu biɗo ilimi. Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘yan uwa, mu biɗo ilimi. Gaisuwar mu salamu alaikum, ‘yan uwa, mu yi albishiri. Shirye-shirye na Sunna TV zai cire mu cikin garari. Gashi ta yi mana sabon tsari don aka wuce dukan haɗari. Tambayar ka a take amsa kan batunmu na yin azumi. Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘yan uwa, mu biɗo ilimi. To biyo ni na baka bayanin lokaci ka bi dan nazari. Ai ruwa daga zaran an sha tun 7 fa muke ƙuduri. Har da ƙarin minti 10 saboda daɗin al'amari. In ka buɗe Sunna TV za.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da saduwa da ku cikin wannan shiri namu na tambayoyi kan azumi. Shirin da ke zuwa muku da gidan wannan talabijin namu na Sunna TV. Tare da ni akwai Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama, wanda shi ke amsa mana tambayoyi kamar kullum. Gafarta malam, barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Masu kallon sauraron mu, kamar yadda muka muku alƙawari, wannan shine shirin mu na ƙarshe, ma'ana shiri na 30. Gafarta malam, mai tambayan mu na farko yana tambaya ne akan a malam, wace tsokaci za ka yi game da ganin wata da aka yi a wannan shekara?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalamu al atammani al akmalani ala khairi khalqillah Muhammad ibn Abdullah salawatullahi wa salamuhu alaihi. Yan uwa masu ganinmu da sauraronmu, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Farko muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya kawo mu ƙarshen wannan wata mai alfarma.
Masha Allah.
Yau take 30 ga watan Ramadan.
Na'am.
Ba kowace shekara ne aka saba samun ya cika 30 ba, domin asalin kwanakin watan musulunci 29 ne.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi yana cewa nahnu ummatuna ummiya la naktubu wala nahsabu ashharu hakaza wa hakaza wa hakaza.
Na'am. Na'am.
Manzon Allah ya buɗe tafin hannunsa yake cewa mu al'umma ce wanda bamu iya karatu ba, bamu iya rubutu ba.
Na'am.
Shi manzon Allah bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba a karan kansa, amma kuma ya koyar da al'ummarsa su damu da karatu da rubutu.
Na'am. Da rubutu, ƙwarai.
Allah ya sanya manzon Allah bai iya karatu da rubutu ba ne ba dan wata hikima, kamar yadda Allah da kansa cikin Alkur'ani yake cewa ma kunta tatlu min qablihi min kitab wala takhutuhu bi yaminika idhan lartabal mubtilun.
Gaskiya.
Gabanin wannan littafi da aka baka, baka iya karatu ba, baka iya rubuta komai ba. Inda ka iya karatu da rubutu, da haka ya sa masu shakka sun yi shakka ko maɓarnata sun sami abin suka a cikin wannan da'awar taka.
Gaskiya ne.
Domin Alkur'ani cikinsa akwai labaran da suka yi kama da abin da ke cikin littafan farko. To manzon Allah bai taɓa zuwa makaranta ba ma, bai taɓa ganin waɗannan littafan ba, bai taɓa zuwa ya koya ba. Da a ce ya koya, da za a ce ko dai kwaikwayo yake, ya gyara ne, ya ƙara tsarawa, ya yi wa abin sabon zubi.
Haka ne.
Amma manzon Allah bai taɓa zuwa wani gari ba ma yawo da yawa. Abin da aka kiyaye, manzon Allah ya je Sham, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je Madina a rayuwarsa, sai kuma ƙauyen su Banu Sa'ad inda manzon Allah aka goya shi. Amma in ba haka ba, manzon Allah ba a rawaito ya yi tafiye-tafiye ba gabanin Allah ya aiko shi a matsayin annabi sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Idan lartabal mubtilun, balle ma masu ƙoƙarin suka sami masokar da za su soki wannan da'awar taka. To manzo Allah yana yi wa kansa kirari da bai iya karatu bai iya rubutu ba.
Haka ne.
Nahnu ummatun ummiya, mu al'umma ce wacce bata iya karatu ba, bata iya rubutu ba. La naktubu, ba ma rubutu, wala nahsibu, ba mu iya kirge ba. Ash-shahru hakaza, manzo Allah ce kun ga kwanakin wata, sai buɗe hannayensa guda biyu haka ce kwanakin wata haka, kaga biyar biyar 10 kenan.
Gida biyu. Na'am. 10 kenan.
Wa hakaza, da biyar biyar 20 kenan da waccar 10.
Na'am.
Da ya tashi kuma sai ya kale babban yatsansa a hannunsa na hagu sai ce wa hakaza, da kuma haka, kaga kwanakin wata 29 kenan.
29. Na'am.
To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Ku yi azumi in kun gan shi, ku kuma buɗe baki ayi sallah in kun gan shi.
Na'am.
Fa in ghumma alaikum fa aqriru iddata sha'bana 30.
Na'am.
Idan an yi muku lusan, an ɓoye muku shi, zai iya yiwuwa haƙiƙanin sa ya kama ko an haife shi, amma dai an ɓoye ba ku iya ganin sa ba. Fa akmilu iddata sha'bana 30, in ji manzon Allah, ku cika kwanakin watan sha'ban sal 30. Ba sha'ban ba, kowanne ma in dai har ya ɓuya a cika shi zuwa 30.
Na'am. 30. Na'am.
To bana dai alhamdulillahi ya ɓuya, domin kuwa kamar yadda masana suka ce, shi wannan wata ba a ma haife shi ba sai bayan mun sha ruwa.
Na'am.
Ana cewa ƙarfe 7 da minti 20 da ko ɗaya ne aka haifi wannan wata.
Na'am.
To kaga lokacin an riga ya an sha ruwa.
An sha ruwa.
Shi wata kuwa idan aka haife shi, domin kasan haihuwar wata daban, sannan kuma ganin wata daban. Kamar da ka sani akwai abin da kiransa conjunction ko al-iqtiran a namu na Laraba da ke faruwa tsakanin rana da wata, wanda in aka samu al-iqtiran din ne ake iya samun kusufi ko na rana ko na wata, gwargwadon yadda ya kasance da girma, gwargwadon yadda yake a wani yake kallon wata nahiya.
Electron ƙwarai kuwa. Ƙwarai. Haka ne. Na'am.
To idan suka rabu sai a ce shikenan an haifi sabon wata.
Wata.
To wata daga zaran an haife shi yana jinjirinsa ba a iya ganinsa sai ya kai kimanin awanni da yawa, kuma sama da awa 15.
Na'am.
To kaga mu watan to ma ba a haife shi ba, dole balle ma a gan shi.
Balle ma a gan shi.
Wannan ya saka tun a karan farko, tun lokacin da muka ɗauki azumi, a lokacin da ba ma tsammanin za a ɗauki azumi da wuri, to sai aka ce duk wanda suka ɗauki azumi da wurwurin nan kuwa, tunda wato sun samu damar ganinsa da wuri, to fa da wahala a ce a bana ba za su cika azumi 30 ba.
Na'am, na'am.
Shi ya saka wanda ya dubi wato cibiya ta ƙasa da ƙasa waɗanda suke tara bayanan tafiyar wata da kuma ganin wata a ƙasashe, za ka ga duk ƙasashe kusan 23 da suka ɗauki azumi tare da mu a jiya sun sanar cewa za su cika azuminsu zuwa 30.
Bayanai.
Duk da yake cewa da yawa daga cikinsu ba wai suna dogaro da lissafi ne kaɗai ba, a'a, ba kuma suna bin Saudi Arabia ne kaɗai ba, a'a, su a iliminsu da kuma gogewarsu da kuma fatawar malaman ƙasansu, wannan abin shine tsari.
Na'am. Daidai. Na'am.
Ka sani Malam Usmanu, da ya ce musulunci yana da gata a wasu gurare.
Haka ne.
Akwai wato hukumomi ko dai na gwamnati ko kuma masu cin gashin kansu amma masu ƙarfi da tasiri waɗanda suke kula da lamuran addinin musulunci.
Na'am.
Saɓanin a irin ƙasa tamu Najeriya, duba da irin haɗakar da aka yi, sai zamto cewa shi lamarin addini an danƙa shi a hannun masu sha'awarsa ne.
Ƙwarai. Da aka yi. Gaskiya ne.
Kaga mu musulmi idan aka kalle mu da irin diversity da ke tsakaninmu, ga izala, ga ɗariƙa, ga shi'a, ga kaza, ga shi nagari da ba nagari ba, duka dai sunan mu musulmai, kuma duka muna wakiltar musulunci ne.
Ƙwarai. Na'am, na'am.
Su ma in ka kalli Kirista da irin diversity da ke tsakaninsu, ko in ce in a hakika ne ma nasu ma ya fi namu, su ma sai ga waɗanda suka sawa kansu cewa sun ji sun gani su za su kula da lamarin kiristanci.
Da bai ƙwarai ma. Gaskiya ne.
To wannan ya saka kuwa tunda dai abu ne wanda na shi addini ka kowa na da zaɓin yayi abin da yake ganin shine addininsa, ya saka wato lamarin addini ba sa tafiya yanda ya kamata.
Na'am.
Saboda haka muke kira wato ga hukumomi, yana daga cikin abin da gatan da za su mana, tunda dai ai abin da ake nufi da democracy shine kai wa mutane abin da suke so.
Abin da suke so.
A samar mana da irin waɗannan abubuwan da za su zamto suna iya gabanin ɗin lamuran addini, zai taimaka ƙwarai da gaske ya mutane su ringa su daina yin abin da suka ga dama.
Gaskiya ne.
To alhamdulillahi, zan iya cewa a duniyanci a yau ba cece kuce, kusan ƙasashen da suke dogaro da lissafi da waɗanda suke dogaro da amfani da na'urori, tunda ƙasar na'urorin kullum ƙara Bunƙasa su ake yi. Da can ana amfani da telescope, na'ura mai kawo nesa kusa, wanda wata in ba zai iya ganuwa da idanu ba zai iya ganuwa da wannan na'urar, da shi ake amfani.
Haka. Na'am.
To amma yanzu kasan duniya har an wuce nan gurin, akwai wata na'urar da ake karawa a jikin ita telescope ɗin, wanda in dai watan ya fito to in ya kai ɗan wani yanayin da za a iya hango shi suna iya hango shi.
Telescope.
To dukkan na'urorin da ake da su an yi amfani da su amma a banza.
Ba ga watan.
To ya za gan shi bayan ba a haife shi ba?
Gaskiya ne.
Ba za a iya ba a haife shi ba.
Tabbas.
To wani kuma zai ce to shikenan kun zamto kuma 'yan boko, domin kun maida mana lamarin addini kamar lamarin boko, kun maida mana shi al'amarin kimiyya.
Ƙwarai.
Mutane su sani cewa shi addinin musulunci baya faɗa da ilimi. A yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba cewa yi ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu.
Dawa ƙwarai. Ƙwarai.
Allah bai taɓa saukar da wata cuta ba sai da ya saukar da maganinta tare da ita.
Tabbas.
Wanda ya gane ya gane, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba.
Daga gani. Shi kenan. Sosai.
Kaga gwargwadon yadda aka kutsa a gano, gwargwadon yadda aka ba da himma wa ilimi, gwargwadon yadda aka kashe kuɗi wajen bincike, gwargwadon yadda za a sami hakikanin abu, hakikanin sa yadda yake a ilmance.
Haka ne.
Saboda haka Malam Usmanu, sai in ce tambayar ka kan yadda lamarin wata ya kasance a Najeriya, sai in ce tafarkalla.
Na'am.
Tun da ka san a shekarun baya kusan duk lokacin da aka ce dai a duba wata to fa sai an gani.
An gani ƙwarai.
Mu Najeriya kenan.
Haka ne.
Duk wanda ya gangancin ya ce a duba wata to lalle a me sai an gani. Tunda bana manta a shekara ta 2004 sai da Najeriya suka yi kwana 2 bayan sun ga wata, babu ƙasa ɗaya a duniya da ta yi sallah.
Da ta gani.
A wannan shekarar dole sai da ya zamto dole aka yi adjusting ɗin labarin ganin watan Najeriya don ya daidai da lamarin babbar sallah, tunda babbar sallah akwai ibada da take zuwa gabaninta a ibadan a Arfa.
Inna lillahi.
Zai zamto bambara kwai a duk duniya suna Arfa, mu ko muna sallah, kamar ba mu yadda da al'amuran duniya ba.
Haka ne. Bai ba, bai ba.
Wato ne mun shiga kwamacala ba ɗan kaɗan ba a Najeriya. Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mu yanayin da muke ciki. To amma da tsarin wasu daga cikin mutanenmu suna gaba da duk abin da yake tsari, duk abin da yake wato za a tafi cikin yanayi mai kyau, sun fi so a ta zama rambatsau.
Za a tafi cikin tsari? Ran ba ƙwarai.
Babu tsari, kowa na zama yan marina, kowa ya da ya sa gabansa. To kaga wannan kuma ai ya saba ma manufar musulunci. La Allah yake cewa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu.
Sosai, sosai. Jami'an wadata. Gaskiya ne.
Ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗaya kada ku rarraba. Ko musamman ita ibadar azumi da layya, wato musulunci ya gina ta akan gangamin da ake yi.
Na'am, na'am. Gaskiya ne.
Manzon Allah ce as-sawmu yawma yasumu nas wal fitru yawma yafturu nas wal adha yawma yudhi nas.
Na'am. Na'am.
Azumi ranar da mafiya yawan gari suke azumi, sallah ranar da mafiya yawan gari suke sallah, layya ranar da mafiya yawan gari suke yin layya.
Na'am, na'am. Lafiya. Na'am.
Wasu malamai suna fassara wannan hadisin da cewa a'a, azumi ranar da shugaba ya sanar da cewa a kama azumi, sallah ranar da shugaba ya sanar da cewa a ajiye azumi, layya ranar da shugaba ya sanar da cewa wannan rana ita ce ta layya.
Na'am. Na'am.
Kamar ibada ce wacce sai an samu bayani da kuma sanarwa daga jagoranci sa'an nan a yi ta.
Na'am.
Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da suka fita ganin wata a zamaninsa, kamar da Abdullahi dan Umar ya ba da labari cewa tara annasul hilala fa akhbartu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama anni ra'aytuhu. Nace mutane sun fita duban wata a zamanin manzon Allah, in ji Abdullahi dan Umar, amma ba a gani ba.
Na'am.
Sai ni na ba manzon Allah labarin cewa fa ni gashi na gani, saboda shi ko yaro ne ga kuma hazkanci. Manzon Allah sai ya ba da umarni da cewa a tashi da azumi.
Na'am.
Hakan nan a wata shekara wani balaraban ƙauye ya zo gurin manzon Allah ce ya rasulullahi, ni ma na ga watan kamawar sallah. Sai manzon Allah ce atashhadu Allah ilaha illallah wa ani rasulullah, shin ka shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, ni manzon Allah ne?
Na'am.
Ku duba ku gani yadda manzon Allah ya yi cross examining din shi.
Sosai.
Manzon Allah yadda ya ƙoƙarin yin bincike a kansa dan a karɓi labarin ko kuma a yi watsi da labarin.
Sosai. Labarin.
To wannan na san shine tsarin da mai alfarma sarkin musulmi ya bunƙasa a waɗannan kwanaki. Akwai cibiyoyi masu tattara bayanan ganin wata a matsayin ƙasa, Akwai National Moon Sighting Committee, shine wato kwamiti na ƙasa na ganin watan, wanda ya haɗa manya-manyan turakan ƙungiyoyin addinin nan. Sheikh Dahiru Usman Bauchi yana ciki, Sheikh Sani Yahaya Jingir yana ciki, Sheikh Balalau yana ciki, Sheikh Karibullahi Nasiru Kabara, duka suna ciki. Amma duka suna aikowa wakilansu, wani lokaci kuma in ya kama da karan kansu ake yi. Sa'an nan manya-manyan wato sarakunan Najeriya masu suna ciki, su ne suke decision din cewa an ga wata ko ba a ga wata ba. Sannan akwai kwamitin ganin wata wanda ke ƙarƙashin Sultanate, wato fadar mai alfarma sarkin musulmi, wanda ke ƙarshen Waziru Sambo Wali Junaid, Professor Sambo Wali Junaid, wanda su kuma su suke kusa da Sultan, su ne masu tattara bayanai idan aka tura fadar mai alfarma sarkin musulmi. Amma za a ga wato suna tafiya tare, suna ɗaukar matsaya tare da National Moon Sighting Committee. Kuma galibi Moon Sighting Committee ɗin bayan kasantuwar akwai malaman addini kamar irin su Sheikh Bashir Aliyu, akwai astronomers musulmai masana harkar falaki irin Sheikh Ibrahim Falaki, wannan malamin da su ne masu timing chapter, wanda da yawa a masallatanmu za ga suna muna manne ana faɗa lokacin sallar azhar, la'asar, duk wannan da shi muke gina sallolinmu na shekara.
Za ga an rarrataya
Kuma shine yanzu yake cikin harkan ganin wata, kuma yanzu a shi kawai sai masu tawaye haka kawai. Malam, komai girman iliminka da shekarunka da kuma malintarka, ai ba wanda ya baka wannan damar kai wannan irin tawayen.
Harkar Gaskiya.
Kawai in dai ba muna so mai da addini ya koma kamar demokradiyya bane ba, cewa pressure mabiya ko ƙoƙarin gamsar da su zai sa ka yi ma wani abu wanda ke na botsarewa.
Gaskiya. Sosai kawai ya sa a canja Ba daidai ba.
Shi jagora na gaskiya yakan kalli abin da yake maslahar al'umma ne, ba wai ya biye ma al'ummar ba.
Gaskiya.
Wannan tsarin demokradiyya shi yasa za a ga sai dai kawai in Allah ya so mu ci gaba. Amma in dai wai za a ringa lura da abin da mutane suke so ne, to kuma mutane su kuma dama ba su cika san abin da yake zai ɗauki lokaci ba, maslahar yanzu suke kallo. Ita kuma ƙasa yanzu a gina ta dole za a ɗauki tsawon lokaci.
Gaskiya.
Shi yasa za ga duka an ƙare wa zantuka, abubuwa na kusa-kusa ake mai da hankali akai. Ka fahimci da nake so in faɗa?
Gaskiya ne.
Abin da nake so in ce, Malam Usman, shine mu a gurin mu tafarkalla, duk da yake cewa na sami labari, na magani a social media cewa akwai wasu gungu na 'yan uwa waɗanda suka botsare, sai suka ce kuma su za su yi aikin ganin wata da ganin watan Nijar ne. Kaga idan za su ji tsoron Allah, abin da fatuwar malaman Saudi Arabia suka bayar cewa kowane gari su yi aiki da fatawar malamansu Da kuma su ɗauki labarin ganin watan su.
malamansu, madalla. Su.
An riga an raba mu tsakanin Nigeria da me?
Da Nijar, ƙwarai.
Sarakunan mu daban, yaren da muke amfani da shi a ofis daban, hatta kwalliyar ma daban, abubuwa daban-daban. Duk da cewa Allah ji kan ga waɗan falangi da cewa Najeriya da Nijar duk ɗaya take, gaskiya ne a ɗabi'a da al'ada a wasu gurare, amma kuma a hakikanin hukunci da bambanci.
Ƙwarai kuwa.
Su Faransa suka rene su, mu kuma Ingila ne suka rene mu. Saboda haka a fahimta ta, wallahu ta'ala alam, wannan abun kuskure ne, wannan abun kuskure ne.
Gaskiya.
Da kuma dan da basi ba da shi yafi. Wani daga cikin magabaci yana cewa, Imam Shafi'i yake cewa, da na yi kuskure a wajen shan ruwa, a wajen ajiye azumi, kwanda na yi kuskure ninkin ba ninkiya a wajen in ɗauki azumi lokacin bai ba.
Dala.
Lamarin ka sa mutane su sha ruwa bayan lokacin shan ruwan su har gurin Allah bai ba, Akwai hatsari.
Bai ba. Gaskiya ne. An sha cikin Ramadana ne.
Ai shi ne yake gwada maka hatsarin mai fatawa. Kuma yanzu duk wanda ya bada wannan fatawa sai ya ɗauki nauyin laifin mutane.
Kuma haka ne.
Kuma ai ba a fatawa wajen haushin jin haushin da haushin jin mutane. Ka san mu mutanen mu suna ganin wato jarinta shine tawaye wa shugabanci, Botsare masa, yin fito na fito da shi, wanda kuma ba haka ne yake maslaha kaɗai ba.
Tawaye shine.
Akwai lokacin da zaka ɗanyi tawayen in ya kama, amma dai ba na fito na fito ba, amma ka tsaya akan abin da ke gaskiya, ko da duniya ba ta tare da shi, shikenan, daidai ne wannan. Amma ba za ka zamto cewa ka yi fito na fito da shugabanci ba.
To kaɗan.
Saboda haka a ta fahimtar, wallahu ta'ala alam, waɗanda suka sha ruwan nan, ni a fahimta ta ba sai ba sun sake azumi. Ba zan ce su yi kafara ba, amma dai sai sun sake azumi, don wannan shan ruwan da suka yi na kuskure ne.
Gaskiya ne.
Kuma Malam Usmanu, ba a so musulmi ya ringa botsare ma sauran al'umma.
Gaskiya ne.
Alaikum bil jama'a fa innahu man shadda shudda fi nari fa inna ma ya'kulu al-dhi'bu min al-ghanam al-qasiya.
Qasiya.
Manzo Allah ce ku ringa shiga cikin tawaga, ayarin jama'a.
Tabbas.
Wato kerkeci fa ba ta iya cin naman dabba Ba ta iya cin kada dabba ta cinye ta, ta kashe ta, sai wacce ta bauɗe a cikin tawagar.
Tawaga. Na'am.
Domin kuwa ko dai ta bauɗe ne tun a farko, ko kuma in ta bi su a cikin ayari sai ta yi ƙoƙari ta ware ɗaya sannan ta saka ta a cikin gaba.
Yare. Waya da ƙarshe. Tabbas.
A gaba, Malam Usman. Saboda haka ni a ta fahimtar, wallahu ta'ala alam, yin haka kuskure ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka abin da wanda yake da damar ya sanar da kamawar wata shine mai alfarma sarkin musulmi na yanzu. Kowane sarkin musulmi a zamaninsa, inda ma ciɗi ne yanzu kuma sarkin musulmi Sa'ad Abubakar ne.
Gaskiya ne.
Eh, ba mu san na gaba kuma waye zai zamto ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka in ma muna ganin cewa shugabancin yayi rauni, sai mu ce mu a mahanga ta shari'a duk da haka ya fi kama da shugaban musulunci sama da shugaban demokaradiyya.
Ƙwarai kuwa.
Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah. Ko lokacin niyyar na malam ko ya niyya ne ko 30 ne ko 29 niyyar da kai kenan.
Na'am.
Allah ya sauwaƙe. Sai malam ya ce wannan cewa yake, malam wace nasiha malam za ka yi wa jama'a masu sauraron mu saboda ainihin ci gaba da neman ilimi na addini?
To, kamar yadda wasu suke rubuta mana cewa sun karu da yawa, sun kuma amfana da wasu abubuwan da aka faɗa.
Na'am. Gaskiya ne.
Ka sani haƙiƙani na ne ba malami ba ne ba. Ka sani ai ko? In ba ka sani ba ka faɗa wa masu taro. Ai in masu sauraro ba su sani ba ka faɗa musu.
Haka ne.
Kai ne malami, shi yasa yau ma ka ɗauko rawanin ka na malinta. Ni dai ɗalibin ilimi ne, limamin juma'a ko mai karantarwa da wa'azi.
Allah gata wannan. Haka ne.
Sai mu ce Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka cikin abin da muka faɗa.
Amin ya Allah.
Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana.
Amin ya Allah.
Amma kuma kamar yadda ka ji daɗin wato sanin wasu abubuwa na addini, bai kamata ya zamto sai Ramadana Ramadana ba.
Gaskiya ne.
Kamar yadda muka haɗa wasu ce yauwa malamai kusan fara haɗuwa da kai mu kowa makarantar mu. To ai tsawon shekarar ake so ka zamto kana min makaranta.
Gaskiya ne. Kana karatu.
Inda ka san falalar da ke cikin neman ilimin addini, ai ba za ka yi sakaci kai wasa a ce ba za ka yi ba.
Gaskiya ne.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa talibul ilmi fi maharifatil jannati hatta yarja.
Allahu akbar.
Ɗalibin ilimi yana kan hanyar aljanna har sai ya dawo, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Man salaka tariqan yaltabisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Duk wanda ya kama hanyar neman ilimi, Allah zai hore masa hanyar shiga aljanna. Wa innal mala'ikata latadau ajnihataha li talibil ilm ridan bima yatlub. Mala'iku suka shimfiɗa fuka-fukansu wa masu neman ilimi su hau su zauna saboda yadda da amincewa da suka yi na halin da suke ciki. Allah cikin Qur'ani ya ce ba wanda ya san Allah, ko da kana cewa ka san Allah, ko shekaran ka nawa a duniya kana musulunci baka san Allah ba, matakar baka da ilimi.
Allahu akbar.
Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim.
Ƙa'im. Allahu akbar.
Saboda haka Allah ya shaida cewa shi Allah ne, kuma ya san hakikanin kansa, ya san ya yake. Sannan mala'iku sun shaida, sannan masu ilimi ma sun shaida.
Na'am.
Wanda ya girma kada ya ɗauka cewa lokacinsa ya wuce neman karatu. Ba wai ka je ka zama shiga digiri ko masters ba, a'a, ko ma ka je makarantar takarda ba, a'a, ka ringa saurarawa wa'azi. Wallahi yanzu ko Sunna TV kaɗai mutum ya lizimci kallo ya ishe shi ya ringa samun abu na addini.
Kaɗai malam. Wallahi gaskiya. Allah ya tallahi.
Balle kuma ba na yi wa mutum nasiha kawai tsaya kallon talabishin, domin shi ai ilimi abu guda biyu ne, ladabi da kuma asalin knowledge ɗin.
Ya rako. Ƙwarai. Sosai.
Ka koya ɗabi'u da halayya da wasu abubuwan da za ka ga ya malamin ka yayi, wannan kuma wannan dole sai ka yi gaba da gaba da shi, sai ka je makaranta.
Sai ka je. Sosai.
Saboda haka in mutum ya girma ma kar ya ɗauka cewa lokacin karatunsa ya wuce.
Na'am.
Cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce haddar yaro ƙarami kamar zane ne akan dutse, haddar babba bayan ya girma kamar rubutu ne akan ruwa, ba hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ne ba. Da yawa daga cikin sahabban manzon Allah sun fara koyan addini bayan sun wuce shekara 50, wasu ma sun doshi shekara 60.
Na'am. Na'am.
Kamar irin su Hassan ibn Thabit fa shekararsa 120, 60 a musulunci, 60 a wajen musulunci.
Allahu akbar. A wajen musulunci.
In gemu bai hana wasa ba, haka ba shi hani ga biɗar ilmu.
Na'am.
Ilimin duniya, ilimin dini, su ne ilima na neman mu, su ne ilima na azima ne, duka wanda ka nema ka samu, in ji Malam Mu'az Hadejia cikin waƙasa.
Na'am. Allahu akbar.
Gishiri in ba kai ba miya, ilimi mai gyaran zamani. Jama'ar mu ku jawo hankulan ku, ku lura da halin zamani.
Iko, mulki, ƙarfi duka na ga wanda ya kaddara zamanin. Ilimin shi ke gyaran ƙasa har a santa a wannan zamanin. Saboda haka Malam Usmanu, neman ilimi har yanzu nan kai ma baka wato a lokacin bai wuce maka ba.
Na'am. In ce min al-mahdi ila al-lahad.
Yawa, daga tsumman goyo zuwa likkafani.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Saboda haka ina nasiha wa masu sauraron mu don Allah a je makaranta. Ina so nan gaba mai yiwuwa idan aka zo wata shekara sai mu ware rana guda cewa ta ɗaliban makarantar Sunna TV ne, amma yau da Larabci za mu yi don mu ga cewa makarantar wato ta bunƙasa ko kuma har yanzu da sauranta.
Gaskiya ne.
Allah shi taimake mu, Malam Usman.
Gaskiya.
Saboda haka neman ilimi babban abu ne.
Masha Allah. Na'am.
Ilimi ba ma wato ma na addini ba, kowane irin ilimi ma abin so ne, amma kuma ilimin da Allah yake so wanda ke faɗan falalarsa Alƙur'ani da hadisi shine ilimin addinin musulunci.
Na'am.
Sanin Allah, sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sanin hukunce hukuncen shari'a da kyawawan ɗabi'u.
Na'am.
Wallahu a'lam.
Masha Allah. Malam, sai mai tambaya na gaba na tambaya, wai in mutum ya cire zakka malam, shin zai iya wato gwada ma shi wanda ya ba wa ɗin yadda zai sarrafa?
Zakka
Eh.
hakki ne na Allah subhanahu wa ta'ala a cikin dukiyar mai ita, wanda aka ce wannan hakkin Allah a ɗauka a bawa talaka.
Na'am. Na'am, na'am.
Kamar Allah ya ce talaka na baka hakkina, kai kuma sakamakon cirewa da kai za a bunƙasa maka dukiyar taka, sa'an nan kuma za a kankare maka wasu kurakuran da kai a cikin nemanta.
Nema da kai.
Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhirhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum.
Na'am, na'am.
Saboda haka hakkin talaka ne, daga zaran an ɗauka an bashi to ta koma tasa.
Na'am.
Babu wani wanda zai ce shi zai sarrafa masa ita, a sai shi karan kansa.
Ga yanda za ka yi.
Saboda haka ka ba wa mutum dukiyar ka ta zakka, sannan kuma ka ce da Allah ina so ka sayi mota ko ka sayi mashin ko ka yi gida ko ka yi aure, duk wannan baka da dama. In ya ga dama zai lallaba ya karɓa, in ya karɓa kuma ya abin da ya ga dama, domin ai yanzu dukiyar ba taka ba ne ba.
Ba taka ba ce.
Wannan wani irin rowa ce, ina ruwanka? Wallahu alam. Gidan da Allah ya hore maka kai ma ka je kai taka fama ma.
Gaskiya.
Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah. To malam, zan ce tambayoyin mu sun ƙare na wannan karo. Malam, wani jawabi za ka mana a ƙarshe?
A'a kam tambayoyi sun kare.
Eh, gaskiya.
Yanzu in masu sauraron ka suka ji sai su ɗauka cewa ai da ɗimbin waɗanda ba a amsa ba a matsayin dubbai fa, in thousands.
Abin da abin da na karɓo ya sun san ba za su ba dai amsa ba.
To ka ce kuma sun kare, ka ce dai ka gaji.
A cikin wannan shirin namu yau muna so mu ji jawabi da za ka yi masu sauraron mu na cikon wannan shekara game da.
To abin da zan faɗa wa masu ganin mu da sauraron mu farko shine mun gode.
Na'am. Na'am.
Wato bibiyan mu da kuka ci gaba da yi da kallon mu da kuka ci gaba da yi, Allah ya sani ni dai Ibrahim Adam Umar Disina ina jin alfarma kuka mu.
Na'am. Alhamdulillah.
Ba na jin cewa na muku alfarma.
Gaskiya ne.
Dalili na shine in Allah Maɗaukakin sarki ya saka wannan aikin da muka yi ya zamto karɓaɓɓe, ko kuma Allah ya sa kuka yi aiki da abin da kuka ji, kun san sakamakon abin, duk inda kuka je kuka yi aiki sai an rubuta mun kwatankwacin abin da kuka yi na lada.
Tabbas. Allahu Allahu.
In sallah ne aka baka lada 5, ni ma sai an bani. Manzo Allah ce addalu alal khairi kafa'ilihi, wanda ya gwada wa mutane hanyar alheri kamar wanda ya aikata ne.
Allahu akbar.
Man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyama min ghairi an yunqasa min ujurihim shay'a.
Ila yawmil qiyamah. Allah. Allah.
Wanda ya sunnanta wani abun alheri yana da ladan wannan abun da ladan wanda ya aikata daga baya, ba tare da an raga daga ladan wanda ya aikata daga bayan ba. Allah ne zai enacting, zai kirkiri wani lada na musamman a ce a ba da shi wa wannan bawan Allah.
Allahu akbar.
Saboda haka kaga in ba ku ayi wa'azi.
Babu. Gaskiya.
Saboda haka ku ne kuka zamto mana sanadin samun lada mai yawa. Fatan Allah, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Amin. Amin ya Allah.
Allah karɓa mana.
Amin.
Allah karɓa mana.
Amin.
Allah karɓa mana.
Amin.
Allah karɓa mana. Allah karɓa mana.
Amin ya Allah.
Sannan Malam Usman, hakika tsawon zaman da na yi a wannan kujera a watan Ramadana, na ga tambayoyi daban-daban, na ga ƙorafe-ƙorafe daban-daban, na ga neme-neme daban-daban.
Na'am, na'am. Gaskiya ne. Tabbas. Gaskiya ne.
Cikin abubuwan da suka bani damuwa dariya shine masu aiko mana lambar account da bukatunsu suna da ɗimbin yawa.
Na'am, na'am. Gaskiya ne. Sosai. Tabbas.
To sai kaga kamar wato muna tambaya su kuma suna cewa suna roƙo.
Ƙwarai.
Allah ya raba al'umma ta da yawan roƙo.
Amin.
Manzon Allah ce man fataha babal mas'alati fataha Allahu alaihi babal faqri.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya buɗe wa kansa ƙofar roƙo, Allah zai buɗe masa ƙofar talauci.
Gaskiya ne.
Sannan abu na gaba, zan yi godiya ta musamman ga waɗanda suke ba da gudunmawa ma wannan tashar ta Sunna TV.
Na'am. Insha Allah. Gaskiya.
Abu ne wanda yake ba wai a rufe ba.
Gaskiya ne.
Wannan tasha gatarta ita ce ku.
Al'umma. Gaskiya.
Wannan abin da kuke bayarwa na sadaka nan da can shine jigon da ke riƙe wannan tasha.
Ƙwarai. Gidan.
Saboda haka crowdfunding salo ne na Sunna TV kuma mai kyau wanda kuma tana ganin ana bullewa da shi.
Gaskiya. Gaskiya.
A irin wannan lokaci, a irin wannan zamanin da abubuwa suka yi tsada, in ba don gudunmuwar ku ba da wahala komai ya ci gaba.
Gaskiya. Tabbas.
Na san zan faɗa wa a masu kallon mu da sauraron mu, cikin ɗaya daga cikin abubuwan da muke biya a Sunna TV,
Na'am. Na'am.
akwai abubuwa segments da muke biya daban-daban, tun daga albashi zuwa capital projects zuwa abin da ya shafi current expenditures, amma subscription kaɗai muna biyan abin da baya gaza dala 3,500 in ka mai da shi ana a nerance, musamman lokacin da farashin naira ya faɗi warwas, sai da muka kai muna biyan kusan naira miliyan 6 a wata guda.
Ƙwarai. Ƙwarai. Kowane wata.
Saboda haka duk da cewa muna cewa mun gode, amma abin da ake tarawa baya iyawa, dole sai da wasu dabarbaru da ake da shi.
Gaskiya ne.
Saboda haka da wannan zan gode ma wasu jarumai na musamman, a bisa ƙololuwansu Alhaji Aminu Ɗantata, Allah ya saka masa da alheri.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ba wai shi yake biya mana abin da muke ɗaukar nauyin tashar ba, amma dai yana daga cikin mutane masu concern da muna jin kunya mu same shi saboda ya taimaka a gaɓoɓi daban-daban. Ba za mu so a ce kullum mu mabarata ba.
Allah. Gaskiya ne.
Sannan cikin waɗanda suka fice a wannan abun akwai wani mutumi a Kaduna, ana kiransa Alhaji Umar Mala, mai Nana Fatima Foundation.
Ƙwarai. Na'am, na'am.
Wannan bawan Allah, he deserve respect a Sunna TV.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sannan ba za mu manta da shugaban jam'iyyar APC ba, Alhaji Abdullahi Umar Ganduje.
Na'am. Na'am, na'am.
Babban abin da ya fi mana daɗi shine mutumin da ya shekara 7 a jere yana ɗaukar nauyin shiri a Sunna TV ba tare da ya gajiya ba.
Allahu akbar.
Wannan ya sa muke kiransa garkuwar Sunna TV.
Gaskiya ne.
A hakika ya yi patronizing ɗin wannan tashar. Allah ya saka masa da alheri.
Amin ya Allah.
Sannan cikin waɗanda suke runduna ta ɓoye akwai abokina sanatan mu na Bauchi, Shehu Buba Umar, wanda ni abokina ne na yarinta.
Ƙwarai. Ƙwarai. Nata. Sosai.
Kuma Allah ya saka, duk da cewa ya girme ni a shekaru da shekara 2, amma wato aminina ne, abokina ne, ya taimaka ba wai da kuɗi ba, musamman tun farko da support da yake bani.
Ƙwarai. Allahu akbar.
Allah ya saka masa da alheri. Kuma dole in jinjina ma wani bawan Allah da ni ban saba da shi kai tsaye ba, amma mun taɓa neman ya ba mu gudunmawa lokacin da abubuwa suka riƙe shige mana wa wuya, suka riƙe mana wuya, Da aka ƙara mana farashi, abubuwa suka rikice.
Na'am. Ƙwarai. Ƙwarai. Ƙwarai.
Tsohon gwamnan jihar Zamfara, Alhaji something Yari, Alhaji Abdulaziz Yari Shehi, an tama an ce ɗalibin ilimi ne shi ma, makarancin Alkur'ani.
Na'am. Na'am, na'am. Yari, na'am, na'am. Allah.
Allah saka masa alheri.
Allahu akbar.
Daɗinta shine duk waɗannan mutane ba mu taɓa rubuta takarda ko sau ɗaya ba, ko sau ɗaya ma wani ɗan adam na neman taimako.
Na nema. Allahu akbar.
Amma mutane suna tunkarar mu su taimaka mana daidai gwargwado. Allah saka musu alheri, kuma ba za mu yi ba.
Gaskiya ne.
Amma kuma in ta kama mun san za mu tunkari bayin Allah na gari.
Insha Allah.
Sannan ba zan manta da abokanan aikina ba da ofisoshinmu da ke wurare daban-daban.
Na'am.
Tunda a bana mun ɗauki tafsiri kusan guda 20 across the country.
Na'am. In the country.
Dama muna da ofishinmu babba a nan jihar Bauchi, sannan muna da ofishinmu babba a Kano, muna da shi a Abuja, muna da shi a Kaduna, muna da shi a ma'aikatanmu a Gombe, muna da shi a Maiduguri, muna da shi a Yola, muna da shi a Jigawa, wanda ko dai permanent ko dai casual staffs da muke suke kawo mana wato karatuttuka.
Ƙwarai. Ƙwarai. Na'am. Sosai.
Duk da cewa Sunna TV ke shirya musu inda su kawo, amma dai sun cancanci.
Ƙwarai. Yabo.
Ko masu ganin mu da sauraron mu ba sani ba cewa wasu daga cikinsu ma ba sa karɓan albashi, fi sabilillahi suke.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sannan ba za mu manta da dattijan arziki ba, dattijo mai furfura, dattijon da ya rina gemunsa, dattijo mai rawani.
Gaskiya ne. To.
Allah saka masu da alheri.
Masha Allah.
Hakika Wato tsawon wata gudan nan Malam Usmanu, Allah ya saka masa da alheri, ya kuma ƙara daidaita tsakaninsa da iyalansa.
Gaskiya ne. Masha Allah. Amin ya Allah.
Bai yi ƙasa a gwiwa ba, kullu yawmin da kullum shiri ɗaya muke ɗauka da shi muke zuwa har zuwa yau ɗin nan ran 30 ga wata, yanzu nan dab da sallar magariba mu ga mu muna ɗaukan wannan shirin.
Gaskiya ne. Na'am na'am. Gaskiya ne.
Allah ya saka masa da alheri.
Masha Allah.
Kuma a ce ma hajiya muna godiya ƙwarai da gaske a dama da ta baka, Allah ya saka mata da alheri.
Na'am.
Kuma muna buƙatar Ubangiji Allah ya ci gaba da baka da ta ci gaba da bata wannan damar, kuma kai kuma kar ka ci amanata.
Gaskiya ne.
Allah ya saka mata da alheri da su da ita da hajiya ƙanana.
Masha Allah. To.
Sannan abokanan aikin mu masu ɗauke ɗauke zance musu, ba sa son a ce musu masu ɗauke ɗauke, amma abin da suke yi ɗauka ne, ka ɗauka nan ka ɗauka can, ai sunan abin da kake ɗauke ɗauke.
Masu na'am. A'a. Masu record. Na'am na'am.
Su ma they deserve commendation.
Allah ya saka musu. Na'am na'am.
Allah ya saka muku da alheri.
Masha Allah.
Allah ya saka muku da alheri. Ga kunan dai dukan kawunan ku ba ku da hula, waɗanda ba su da aure daga cikin ku Allah ya aurar da su.
Allah ba su. Amin.
Duk da cewa za ga a bayan sunansu ana sa abuwa na abuwa ne, duk na bula ne, ba abuwa ne amma babu wana.
Babu wani.
Illa iyaka kawai sunna ce da sai tunda gidan sunna ne suke fama da wannan abun.
Na'am, masha Allah.
Sannan kuma dattijan arziki wanda da shi muka fara Sunna TV tun day one.
Gaskiya gaskiya ne.
Wani abun ban sha'awa da nake son faɗa masu kallon mu da sauraron mu, ma'aikatan mu na Sunna TV kusan 90% duka tun day one muka fara da su har zuwa yau.
Na'am. Na'am. Duka fara ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Muna alfahari da cewa ma'aikatan ba sa guduwa kuma ba sa noƙewa, kuma muna rayuwa da su rayuwa mai daɗi, babu ƙananan maganganu, babu wato yarfe, kuma mun zama family guda ɗaya.
Sosai. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Gaskiya ne.
Allah ya saka ma kowa da alheri.
Amin ya Allah.
Saboda wannan kuma nake cewa su ba masu ganin mu da sauraron mu, na tabbata a cikin shirin mu za ku ji wasu abubuwan in na abun duniya ne mai ba faɗe shi da ke daidai ba, to mu ba gwanaye ne akan lamarin duniya ba.
Sosai. Dare. Gaskiya.
Amma dai in muka kuskure akan lamarin addini, na tabbata muna da malamai, tunda Allah ya sani mu ba mu da ga cikin mutane masu ji da isa.
Gaskiya.
Mu almajirai ne, kuma muna da malamanmu, kuma muna da masu faɗa mana.
Gaskiya ne.
Ana iya ce mana ku yi nan, ku bar nan, ku dakata, ku gyara.
Ko wannan. Ƙwarai ƙwarai.
Tunda duniya ta sani ni dai almajirin Malam Jafar ne a nan garin, kuma ya ba da gudunmawa ƙwarai da gaske a wajen a bunƙasa lamarina.
Na'am. Ba kaɗan ba. Ƙwarai.
Bal ma shine sanadin tafiya ta Jami'ar Musulunci ta Madina.
Sosai. Sosai.
Allah ya saka malam da alheri.
Amin.
Kuma malam shine ya haɗa ni da abokinsa Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, wanda kuma har yanzu ina cikin manya-manyan almajiransa wanda ba wanda yake shakkun haka.
Ƙwarai. Insha Allah.
Da kaga in fito media in bugi ƙirji in ce cikin almajiran in za a ƙirga guda biyar, zan iya cewa ina cikin na gaba-gaba.
Gaskiya. Ƙwarai. Gaskiya ne.
To ina alfahari da haka, ina kuma kira ga ɗaliban wani ɗaliban ilimi kamar yadda 'yan duniya suke da iyayen gida, ya kamata ɗalibin ilimi yana da malamansa da zai iya komawa zuwa gare shi.
Ƙwarai. Tinƙaho da shi. Gaskiya.
Sannan ni ina da malaman da yawa, Malam Usman.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Manyan malaman nan kusan da yawa daga cikin malamanmu ne.
Ƙwarai.
Malam Jalo na karatu a hannunsa littafin Al-Ashbah wa Nazair, na karanta littafin Nuzhatun Nazar na usul fiqh a hannunsa.
Ƙwarai. Ƙwarai. Allahu. Allahu akbar.
Malam Birnin Kudu ba wai irin ceremonial malami ba, na yi karatu ne a hannunsa, har ma abin da na koya har gobe ina faɗa.
Allahu akbar.
Na haddace da yawa daga cikin littafin Tahawiyya a hannunsa.
Allahu akbar.
Aqulu fi tauhidillahi mu'taqidina bi tawfiqillah inna Allaha wahidun la sharika lahu wala shay'a mithluhu wala shay'a yujzuhu wala ilaha ghayruhu qadiman bil ibtida da'imun bil intiha la yakhfa. Duka wannan a hannunsa na haddace.
Gaskiya ne.
Allah ya saka masa da alheri.
Masha Allah.
Malam Bashir Aliyu ya bani shawarwari da yawa, shi bai sani ba ko ya sani, na amfani da shi da yawa. Na karanta littafinsa tun yana yin bincike, na ɗan samu wani ɓangare daga ciki.
Allah. Allahu.
Mutum ne wanda gashi Allah ya bashi wato karɓuwa, yana da abubuwa da yawa, amma Allah ya zuba masa kwanya da kuma kirki da takawa malam. Saboda haka ga Malam Abdulwahab uban kowa, wanda shi faɗa yake wa kowa, yadda kuka yake yi a talabijin ɗin nan, kowa a gabansa haka yake, har malaman namu ma za ka ga yana kwaɓan kowa, kuma kowa cikin farin ciki yake ɗauka.
Alhamdulillah. Namu ahlus sunna. Gaskiya. Gaskiya. Na musu faɗa.
Yadda wasu suke ɗaukan cewa duniyar malamai duniya ce kamar da ake ta wato hayagaga a tsakani, ko ake rigima ko ake hasada, wallahi sai dai kawai duniyar wasu 'yan tambele.
Sosai. Da tabbas.
Amma dai malaman da suke kan mainstream malanta, alhamdulillahi akwai ƙauna da soyayya a cikinsu. Ni yanzu abin da yasa nake faɗin abin da na so a nan gurin cikin na tabbata in na faɗi abin da ba daidai ba,
Alhamdulillah. Ƙwarai.
Za su gyara.
A yana kansu ga wata mala.
Ƙwarai.
A su Allah zai kama ma gaba ne kama ne.
Tabbas, tabbas.
Sun kowa sanin cewa za a iya ce mun i, a ce mun bari, in bari, ko a ce maka a gyara, ba zan damu ba in zo in ce muku a
Na yi kuskure guri kaza.
Na yi kuskure.
Gaskiya ne.
Yau dai kusan saboda an sha ruwa, saboda haka shi yasa wato zancen da yawa, kuma mun wuce har ma lokacin da muka wuce. Amma da wannan muke amfani da wannan damar mu gode wa mutane.
Masha Allah. Masha
Malam Usmanu, ina gode maka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Ina godiya.
Jazakumullahu khairan, masha Allah.
Allah saka da alheri.
Alhamdulillah, amin, amin.
Na gode ƙwarai da gaske, kuma na gode, kuma ma na gode.
Masha Allah.
Kuma Allah ya haɗa mu a wata shekara, Allah ya kai mu baɗin baɗaɗa.
Amin ya
Allahumma a'id alaina Ramadana awaman adida wa azminatan madida.
Amin ya
Kuma muna amfani da wannan damar mu roƙa ma 'yan uwanmu musulmai da suke Gaza.
Gaskiya.
Ubangiji Allah maɗaukin sarki ya kawo musu ɗauki da madadi da gurinsa.
Allah ya
A Yahudawa da suka saka su a gaba, Ubangiji Allah maɗaukin sarki ya yi mana maganin su.
Amin wallahi.
اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك يا حي يا قيوم. إن اليهود والنصارى قد طغوا وبغوا وأسرفوا. اللهم زلزل الأرض من تحت أقدامهم. اللهم اقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم من أرادنا أو أراد الإسلام والمسلمين بسوء فرد عليه كيده. Haka ake riƙe, haka ake roƙo, ba haka haka ake. اللهم من أرادنا أو أراد الإسلام بسوء فرد عليه كيده.
آمين.
واجعل كيده في نهره واجعل تدبيره تدميره يا سميع الدعاء.
آمين يا
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Masha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu, wannan shine ƙarshen darasin mu na wannan wato yau da kuma wannan shekarar gaba ɗaya. Muna fatan alkhairi ma dukkan jama'ar da suka saurare mu. A madadin shi Dr. Ibrahim Adam Disina, limamin masallacin Masjidin Rahama wanda ke cikin garin Bauchi. Ni Usman Ibrahim Gokaru nake ce da ku, assalamu alaikum warahmatullahi.